Barkanmu da dawowa. Bari mu ɗora kan inda muka tsaya. Za mu yi magana akan lot size kamar yadda muka yi. Za mu yi magana akan lot size, sannan kuma yadda ake calculating profit per lot size, za mu yi bayani a kai. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. Kamar yadda muka gani, lot size now, lot size, muna da lot size kashi uku, ko types na lot size guda uku ne. Now, ɗaya a ciki shine muna da standard lot. Muna guda huɗu ne, amma specifically guda uku ne muka fi amfani da shi. So muna da standard lot, muna da mini lot, muna da micro lot. So bari mu je mu duba kowanne ya yake. Now, bari in mana table kafin nan mu fara. A nan zan ce na farko a nan shine muna da mai standard lot. Shine standard lot namu shine mai 1. Kana using 1.00 lot size, shine standard lot. Unit, kana purchasing 100,000 unit of the currency pair. Value per pips kuma shine muna da $10. Muna da mai profit or loss. Let me say profit, bari mu kara a column ɗaya nan. Let me say, okay, pips. So stop loss or one and profit depend on, let me, okay, let's use one here. Okay, mun ce, okay, let's use two. Two, let me say, okay, profit making is 20. So $20, that's for standard lot. Now, abinda ake bayani akai, bari mana bayani. Muna da name. So in kana using one standard lot, kana purchasing 100 unit of that currency pair, 100,000 unit of that currency pair, sorry. So value per pips, kowane pips ɗaya in ka samu movement a kasuwa, either up or down, value per pips kana riban me $10, kana riban $10 kowane movement da aka samu a kasuwa in kana using me one standard lot. Now profit, okay, let me say profit, in aka samu movement na 2 pips a kasuwan, in 2 pips ya karu ko 2 pips ya ragu a kasuwan, za ka yi making $10 profit ko kuwa za ka yi losing mai $2 profit. Don me yasa? Mun ce value per pips, kowane pips ɗaya idan ya moving muna samu mai $10. So pips biyu, idan mun samu movement na pips biyu, that means za mu yi multiplying wannan 2 times mai 10, zai ba mu mai profit na $10, $20, saboda mai profit pips biyu ne suka tafi. That's one standard lot kenan. So bari mu je mu duba the second one, that's standard lot. Bari mu duba, dan kara mana example akai, zan kara mana bayani akai kaɗan. So sai mu duba mini lot. Mini lot, mini lot wanne ne? Shine wannan 0.1, shine mai mini lot. So in kana using na mini lot, kana purchasing na mai 110,000 units of the currency pair. Value per pips shine $1, value of per pips. Profit, that means, let's say, okay, in kana, let's mu kara using 2, so 2 times 2 za ka samu mai $2. That's mene sunan abun profit naka. So now wannan shine ake kira mini lot. Mini lot shine misali in ka sa lot size ɗinka 0.1, kana amfani da me mini lot. So mini lot, duk lokacin da kai placing mini lot, kana purchasing na me, kana ce okay, ina son 10,000 unit. In kana using one mini lot kenan, zaka ci ana kana cewa okay, kana purchasing na 1000 me 10,000 unit of that currency pair. So value per pips nashi kuma, idan aka samu movement a kasuwa, ko up ko down, 1 pips ko 2 pips, in aka samu kowane 1 pips kana riban $1, zaka samu riban $1. In lose ne ma, zaka yi losing $1. That's me mini pips. So misali a nan idan aka samu pips, in aka samu movement a kasuwa 2 pips, za ka yi me? Za ka yi riban $2. Saboda me yasa? Za ka yi multiplying mai Za ka yi multiplying 2 times 1, shine zai baka $2, saboda an samu movement a kasuwa 2 pips. So in loss ne ma, shi yasa muka ce profit or loss. In loss za ka yi, in an samu downfall ko kuwa ka target wannan analysis naka bai tafi kamar yadda kake so ba, so sai aka samu reversal ko wani abu haka, sai market ta yi going against kai, za ka samu mai, za ka samu loss na $2. That's how mini lot yake. Now abu na gaba shine sai abu na gaba sai micro lot. Bari mu ga micro lot yadda yake. Micro lot shine wanda muke amfani da shi 0.01. Now kana purchasing na 1000 unit, so value per pips nawa ne? Value per pips shine 0.10 cent. Mun gane me nake nufi? So misali in kai wannan 2, za ka samu riban nawa? 0.20 cent. Mun gane me nake nufi? Like dollars, let me say dollars a nan. So wannan ma dollars. So micro lot ga yanda yake amfani. Now idan kai kana using na micro lot, one micro lot, one micro lot, so kana purchasing na 1000 unit of that currency pair, kana purchasing na 1000 unit of that currency pair. So riban ka per pips, kowane pips ɗaya idan ya karu zaka samu 10 0.10 cent, 0.10 cent. Now idan aka samu movement a kasuwa 2 pips, in aka samu 2 pips movement a kasuwa, za ka yi losing me? Za ka yi losing 20 cent, ko kuwa ka yi losing, ka yi amfani, ka yi gaining, ko kuwa ka samu riban 20 cent. Shine yanda me micro lot yake. Now abinda muke so mu gane a nan shine, abinda nake so mu gane a nan, abinda muke so mu gane a nan, wannan mun san cewa muna iya canja wannan lot size din. Wani lokaci zaka iya purchasing na me 2 micro, 2 standard lot. So 2 standard lot zai canja to me 2000 unit of that currency pair. So value per pips naka zai zama mai $20 per move. Kowane move ɗaya idan ya karu zaka samu $20. Now in aka samu mai movement na 2 pips, this 2 pips multiplied by 20, zaka samu mai $40. Yanda abin nan yake tafiya kenan. Mun gane me nake nufi? So the same thing, in kai using 3 kawai zaka kara, zaka kara, zaka kara. Now shi yasa wani lokaci yanzu misali idan mutum yana using na standard lot kuma $10 ne a account din shi, $10 a account din shi, sai kai placing trade, kowane pip ɗaya in ka yi amfani da wannan, mene suna abun, pip ɗaya, idan muka samu movement ko kuwa in kana faɗuwa, one pip zai blowing na account ɗinka. So shine yanda abun yake. Shine yasa wani lokaci in kana da ƙaramin account, bai ba recommending ka using babban lot size. Mun gane me nake nufi? Now the same thing, kamar yanzu mini lot wannan, za ka iya using 0.2. So in ka using 0.2, kana mai purchasing na 20,000 my unit of that currency pair. So value per pips kuma nawa za ka samu kowane pip ɗaya? $2. Mun gane me nake nufi? So in ka samu $2, 2 times 2 zai baka nawa? $4. $4 zai baka $4, riban ka kenan. Mun gane me nake nufi? Dan because in kai multiplying wannan da wannan zai baka mai $4. Shine yadda ake calculating mai pips. Now sai kuma mai micro lot. Micro lot shine zaka iya shi ma ana karawa, ba lalle lalle sai 0.1 ɗin ba, zaka iya karawa, zaka iya ragewa. Now in ka ce 0.0, shi ma mu ce 2, zaka iya karawa 3, 4, 5, kawai multiplication ne zaka kare. Kana purchasing na me 2000 unit of that currency pair. So value per pips naka kuma zai zama na 0.0.20 cent. So in an samu wannan da wannan, nawa za ka samu in an yi multiplying pips da ya moving da kuma pips da ya moving da kuma value per pips namu, za ka samu mai, za ka samu $0.40. So shine yanda muke calculating na me Pips, lot size da pips. Mun gane pips, na yi bayani a bidiyon baya. Pips dama shine movement na kasuwa. So a nan mun yi amfani da 2 2 pips. Idan misali ana samun movement na 2 pips ko kuwa movement na 2 pips up or down, so shine abin da muke amfani da shi. Ya ake calculating? Idan shi yasa misali idan mutum yana da $100 account, mai $100 account, let me say account $100, okay, let me say $1000. Now sai ya bawa kanshi target. Sai ka bawa kanka target naka kowane rana, daily target, daily target naka. Let me say okay 20, let me say 20, let me say 10 pips, ko ba haka bane? In kana using na, okay, in kana using na wani lot size, bari mu ɗauki wannan lot size ɗin, bari mu ɗauki tunda 1000 ne, bari mu ɗauki 2 wannan, ko ba haka ba? 0.2 micro lot, that means $2 per pips. Bari mu ɗauki $2 per pips. So $2 per pips ko a cikin kowane rana zai multiplying me target ɗin shi $2 per pips. Let's say kowane target nashi, kamar yadda muke bayani, target nashi 100 pips, daily target nashi yana neman 100 pips. Now 100 pips, idan muna using, tunda muna using 0 point lot size din su, muna using lot size 0.0.2. Now 100 pips za mu yi multiplying by me 0.2, $2 ne. 100 times 2 nawa zai bamu? Zai bamu 200. Now in ya bamu 200 a cikin wata, let's say okay, wata muna ana kasuwancin forex 24 days, ko ba haka bane? So 24 times nawa zai mu zama 200 don okay, 100 pips, 100 pips times like 200 times 2, a cikin wata zai na samun nawa? A cikin wata monthly zai na samun 4,800, zai na samun $4,800 a cikin wata. That's 100 pips target nashi daily, 100 pips with what? With the 0.2 lot size. Kullum kenan, kullum zai na samun 0, 100 pips da wannan 0.2 lot size din. So shine yanda abun yake. The same thing, zaka iya yin example ka ce okay, mutum mai $100 account, account nashi $100, let's say account is $100, ko ba haka bane? Target nashi daily is, target nashi daily, let's say 10 pips, ko ba haka ba? So 10 pips, maybe yana using lot size nashi yana using 0.0.1, 0.1, ko ba haka ba? Now me zai faru a nan? Za mu yi multiplying tunda pips daily yana samun 10 pips. So mun ce 10 10 a nan, that means 10 ne za mu ɗauka a nan. 10 times nawa? 10 times 1 zai ba mu nawa? $10. So $10 times 24, za mu ce tunda 24 shine like 24 days of a wata na, that means a wata ana trading na 24 days. So za mu ce 24 times nawa? 10. Me zai ba mu? 24 times 10, 24 times 10 zai ba mu 240. So a wata zai na samun mai US$240 a wata in yana targeting like kowane kullum 10 pips kawai da 0.0 0.1 lot size. So haka ake calculating lot size da kuma pips. So a video na gaba ina ganin zan tsaya daga nan. A video na gaba za mu yi magana akan leverage da kuma margin, ya leverage yake aiki, ya kuma ya za mu yi amfani da leverage. So abinda za mu yi magana a kai a video na gaba kenan. Sai mun haɗu a video na gaba. Bye bye.